Muna taya junanmu murna ta wannan muhimmiyar rana ta haihuwar Amirul Muminin alayhi salam, Ali ɗan Abi Talibi, wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah maɗaukakin sarki bisa sonsa da yardarsa da ganin damarsa da hukuncinsa ya tsara cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shine Allah ya sani a matsayin jagoran al'ummar musulmi mai kula da amanar addini, wanda manzon Allah ya bar mu al'umma da umarni daga Allah maɗaukakin sarki. Kuma alhamdulillahi, mutane musamman ma'abuta ilimi, in na ce mutane ana yana nufin ma'abuta ilimi na da da na yanzu da wanda za su zo nan gaba, sun sani, sun yarda, sun yi itirafi akan wannan abin da nake faɗa cewa Amirul Muminin Ali shine wasiyyin manzon Allah mubasharatan.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
A kowane lokaci ba za ka rasa masu jayayya da gaskiya ba. Akwai masu jayayya da gaskiya har yanzu wanda suke ganin cewa abun ba haka yake ba. Abun ba haka yake ba. Yadda ya taho ko yadda aka gan shi ko yadda yake gudana haka yake. Ce lalle ba haka ba ne. Saboda kai duk abin da mutum zai faɗa akan irin wannan zai zama bai da dalili, amma yana da kame-kame da falsafa da iya magana. Amma wannan ana maganan aya da hadisi da sira da shaida daga waɗanda suka rayu a lokacin, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da waɗanda suka biyo bayansu duka, duk sun shaida akan cewa wannan bawan Allah shine wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ta mutum ya ce to ya aka yi haka, mu ba mu san haka ba, ko kuma yaya haka ta faru? Sai mu ce to ai shi addini ba dan karama mutane ake ba, ana bar mutum ne ke zaɓen ya bi, mutum ne ke ganin damarsa yake zaɓa ya yi addini. In ya ga dama kuma ya bar addini, in ya ga dama ya yi abin da yake so. Wannan hurriyarsa ce Allah ya bashi, ‘yancinsa ne Allah ya bashi. Allah ya ba mutum ‘yancin da hankali na ya zaɓi abin da yake so ya yi. Allah ra'ayi ba ma addinin Allah ɗin ba, hatta shi Allah ɗin da samuwarsa. Ya Allah ya ba mutane dama, ya ce faman sha'a falyumin faman sha'a falyakfur. Wanda yadda akwai Allah akwai lahira, shi ya yadda shi kenan. Wanda bai yadda ba kuma shi kenan. In ya ga dama ma ya ƙi yarda, amma ba zai nuna ba Allah ba. Rashin yardan mutum ba zai sa ya zama ba Allah ba. To haka hukunci hukunci suke. Amir Mumin Ali alayhi salam yana cewa da addini ana yi ne bisa tilasti, to da maganar lada da zunubi ma ba ta so ba, saboda bisa tilasti aka sa ka kai. To amma wannan zaɓin kan mutum ne, mutum ne daga dama ya zaɓa ya ce ya yarda annabi ya yi wasiya kuma ya bi. Zaɓin kansa ne wannan, ya ga dama ya yi haka, ya ga dama ya ce annabi bai wasiya ba, duk maganganun nan da ake faɗa ƙarya ne. Wannan duk yana da ra'ayi, yancin sa ne. Amma an je lahira zai ga ko haka ne ko ba haka ba ne. Wani ya tambayi Imam Musa da Alisa yake cewa kun ce akwai Allah, to yanzu idan muka je lahira sai muka ga sai ta tabbata ba Allah, to yanzu duk bautar da kuka ta tafi haka nan kenan, kuna ta faman sallah, kuna faman kaza, kuna faman kaza, kuna tabbatar da cewa akwai Allah samamme ne, sai aka je sai aka gaba Allah, to yanzu ya kenan? Sai ce eh haka ne, abinda ka faɗa da gaske ne. To kai kuma yanzu aka je sai aka iske akwai Allah kuma kai ya za ka yi? Za ka yi? In an je kuma sai aka akwai Allah din kuma, to yanzu kai ya za ka yi? Kai ba kai bautar ba, kai ba kai kaza, kai ba kai kaza ba, to kai kuma an je ya za ka yi? Sai tsuru tsuru.
Saboda bai da abin cewa. To idan mutum yana ganin cewa Amirul Mu'minin ba shine wasiyin manzon Allah ba, sai aka je gobe kiyama sai gashi shine wasiyin manzon Allah, to yanzu ya za ka yi? Sai ka ce da ma ka sani, ko ka ce a dawo ka gyara. Amma in ka yadda sai aka je sai aka ga ba haka bane, to me kai hasara? Me ka rasa? Ka rasa komai ba. Ka so bawan Allah, ka so bawan Allah, ka so bayan Allah, ka yi kwaikwayi bayan Allah. Ko da aka ji sai ka iske ashe ma ba shine wasiyin manzon Allah din ba. Shikenan, wannan soyayya da kai da biyayya da kai ya wadatar, sai a baka ladan soyayya da biyayyan bayan Allah. Kana son wanda Allah ke so, shikenan, halas. Amma sai aka ji sai aka shine wasiyin manzon Allah, kuma ma yanzu shi ke raba aljanna da wuta. La yadkhulu ahadun, la yajuzu ahadun as-sirata illa man lahu jawazun min Ali. A cikin ma'anar hadisi haka yake. Ba wanda zai tsallake sirati sai wanda Ali ya ba takarda rubutatta, ce kai wuce, kai ma wuce, kai ma wuce. Tabbataccen abu ne, tabbataccen abu ne. In muna son mu kawo hujjoji a littattafan al'ummar musulmi, ina ce al'ummar musulmi yana dukkan al'ummar musulmi wanda suka rubuce-rubuce, Malikawa ne, Shafi'awa ne, Hanafawa ne, Hambalawa ne, Ash'ariyawa ne, Maturidiyawa ne, Mu'tazilawa ne, wane ne wa dukkan wanda suka rubuce-rubuce, to za su ɗauko maka wayannan hadisan da wayannan bayanan cewa ai lalle annabi ya faɗa, annabi ya faɗa. To tambaya, me ya sanya mutane suka zaɓi su bi abin da suke so? Akwai ansa guda: ko girman kai ko rashin rabo. Girman kai, in na yadda Ali ne wasiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ai na zama mabiyi, kuma yanzu wanda nake ganin girman wane da wane da wane, yanzu duk girman ya zube duk, yanzu kuma dai shi kenan, kuma sai in shiga ma kila ma a tsangwame ni ba, in ina son Ali ma a tsangwame ni ma, in shiga uku kawai, mutane su samun karan tsana haka kawai, mutane su samun karan tsana, ina zanna lafiya, gara ta haka. Girman kai kenan. Ko rashin rabo, ana faɗa tana shiga ta dama yana kunnan dama yana fita kunnan hagu, yana na yi na yi bari ina na ina shawara, bari dai in ƙara gamsuwa, bari dai sai gobe, bari sai jibi, ni wannan hujja bata gamsar da ni ba, sai na ƙara samun wata mai ƙarfin da tafi wannan. Kwatsam sai ya ji shi cikin kabari, an rufe shi, bai yanke shawara ba, an rufe shi, shi kenan. To sai muga kuma sai kaka kuma. Amirul Muminin Ali alayhi salam, tabbataccen abu ne da nassin Alkur'ani cewa daga manzon Allah sai shi. Ayan nan cewa fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum ko wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, ta tabbatar da wannan. Lokacin da zai yi mubahala da nasaran Najran, ya ce to in sun yi rigima da kai, in hajuka, ka ce musu su zo da ku zo da 'ya'yanku mu zo da 'ya'yanmu, ku zo da matanku mu zo da matanmu, ku zo da kanku mu zo da kanmu. Lokacin da manzo Allah ya tashi zuwa sallallahu alaihi wasallam, sai ya je da Sayyida Fatima salamullahi alaiha, nisa'ana kenan ko abna'ana, kuma sai ya je da Hassan da Husaini alaihi wasallam. Anfusana sai ya je da shi da Ali. Ashe su abu guda ne. In banda haka nan akwai manyan sahabbai ko ba sai je da su ba, sai su wannan manyan matan sahabbai da ma matan gidansa ma duk sai tafi da su. Da ya ce nisa'a na sai duk sai je da su ko sai bai je da su, ko ce ɗaya daga cikin danginsa. Akwai yar uwa Amir Mu'minin, ana ce mata Ummu Hani, sai tafi da ita, ko ce da manyan abokansa na hannun damansa da wani da wani da wani da wani, duk ta taro sai ce ku zo, duk ku zo mu tafi. Amma wa'annan kadai su ya tafi da su, su kadai ya tafi da su. To wannan rana muna murna na zagayowar haihuwar wannan babban gwarzo, Wanda ba dan shi ba da yanzu babu musulunci. Jama'a, bari cire gilas.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Da ba dan Ali ba da yanzu ba musulunci. Da yanzu babu musulunci. Me yasa? Kun tuna Amr bin Abdulwud al'amuri, wannan kai kaɗai ga yaɗin wanda shi daidai ke da mutum 1000, Larabawa na ji da shi. Ya zo fagen fama, Amr bin Abdulwud ya zo fagen fama yana kirari, ina wani, yana ambatan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karara tsirara. Ina wanan, ka fito da mutanenka, ba kuna son ku shiga aljanna ba? Ga aljanna, ku zo ku shiga aljanna. Ina wanan, zo ka kai ni wuta, ni wuta nake so in shiga. Duk sauran jama'a suka bi ƙasa. Likim aka yi likimo. Duk ɗan likimo suka yi likimo. Ya rera waƙa, ya rera waƙa, ya ce kai, na yi waƙa har sauti na ya shaƙe, ban samu wanda zai. Shi kuma ya zo ya kashe annabi ne, ya kashe annabi, ba ƴan rake annabi ko almajiran annabi suke take wannan ba su ishe su komai ba, annabin yake hari ya kashe. A wannan lokaci ana cewa to gafa aljanna ta ƙofa, aljanna ta buɗe, ina mai shiga aljanna? Amr bin Abdulwud al'amuri. Ina mai shiga aljanna? Ga ƙofa aljanna ta buɗe, ina wanda zai kai shi wuta? Shi fa wuta yake so ya shiga. Ba wanda ya tashi sai Amir Mumin Ali.
محمد وآل محمد.
Ya miƙe ya ce ni ya Rasulallah. Manzala ce zauna, zauna, amur ne, amur ne, zauna, amur ne. Ya ce jama'a, wa zai tarbe, wa zai kurumtan mana wannan sautin? Ba na son jin wannan sautin, wa zai kurumtan man da shi? Amir mu ne zungure miƙe ya ce zauna, innahu amr, amr ne. Ya ƙara ya yi kirari, ya yi kirari na jahiliya, ya ce shi wuta yake so ya je. Ali ya miƙe. Duk sauran mutane sun yi likimo. Ashe an daɗe ana yan likimo, ba yau aka bari likimo ba ashe. Sai manzo Allah ya ciro rawaninsa, ana ce masa uqa, ya nada ma Ali alayhi salam, ya ce je ka da sunan Allah. Ya ba da baya na tafiya, manzo Allah ya ce laqad barazal islamu kulluhu ila shirki kullihi. Ga musulunci can na tafiya, shi duk baki ɗayan musulunci ga yana zai tunkari duk shirkar duk duniya ga ta can. Haka Amir Mu'minin ya ji saura na ta kallo, ana ta kallo, ya za a kwashe, ya za a kwashe. Suka tattauna da shi, ya ce kai, wane ne kai? Ya ce ni ne, ni ne Ali. Ya ce kai yaro, ɗan gidan waye? Ce ni ɗan gidan Abu Talib. Ya ce a babanka abokina ne, ba na son in yi abun kunya. Ya ce amma ni na sai da ya mai tayi. Ya ce amma ka musulunta, ka musulunta, ka zama ɗaya daga kaza, ka yi mai dai wa'azi. Ya ce shi kawai a tafa. Ce ba na son ka. Ya ce ni ko so nake in kashe ka. Ya ce ni ce. To sai ya sauko da kan doki, Aka zagaya a lokacin tun da ƙasa ne akwai ƙura, aka zagaya, ƙura ta murtuke, aka zagaya, aka zagaya, aka zagaya zuwa can ba a ganin kowa, ƙura ta buɗaɗe. Sai aka ji kabbara, Allahu akbar, ya gama da kafiri.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce wannan duka da sara da Ali yayi ma Amr bin Abdud daidai yake da ibadan mutane da aljanu na farkon duniya da ƙarshen duniya. Da ba dan Ali ba da an murkushe musulunci ran nan, da ba musulunci baki da ya tafi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kayyadun shekarun da zai yi tafi ya bar duniya. In kuma da nan ne shi Amr ya rutsa da manzo Allah ya kawo ƙarshen sa, wal billah, kaga shikenan ma kuma. In kuma a'a, aka yi fata-fata da sahabbai, duk kowa zama baya nan, sai manzo Allah ya tsira, wata rana kuma sai ajalin sa ya zo sai ya tafi, shikenan kuma ba musulunci. Sai zama da albarkacin wannan tsara da wannan wato ainihin ɗauki da ya ba musulunci, sai zama yanzu gashi musuluncin ya wanzu. Wani ya tsarga shi biyu, wani ya fille mashi, wani lokacin abin nan Siffin ne ko wani ya zaburo da Imam Ali haka sai ya mai da shi kamar rake, ya tsaga shi biyu, rabi ya faɗi bisa wannan ɓangare, rabi ya faɗi nan ɓangare. Shi baya duka, baya sara biyu, ɗaya yake yi, an gama. In ya sara ɗaya sai wuta, shi kenan. Wannan Ali ne mai darajoji da ma baka san ta inda zaka fara. In zaka fara magana kan Ali sai ka sai ina zaka fara. Yanzu mun fara ta sadaukantaka ko? To in ka dawo wajen ilimi, shine kuma komai da komai, da ba dan shi ba ma ba ilimin. Menene farkon ilimi? Tauhidi. Da ba dan Ali ba da ba a san tauhidin ba, saboda shi ne ya assasa yadda za a san Allah maɗaukakin sarki. Zan karanta wurin Allah ya ko da ɗan kaɗan ne. In ka da wajen ibadarsa, a cikin awa 24 Amirul Mu'minin Ali yana sallah raka'a 1000. Har suka tambaye shi suka ce, to Amiru, baka hutawa kai? Ya ce in huta in yi mi da rana in huta, wanda Allah ya rataya a wuyana kuma ya tambaye ni haƙƙinsu in ce masa me? Da dare kuma na kwanta ni kuma in ce ma Allah me ni kuma tsakanina da shi? Ya zan yi? Raka'a 1000 yake. Sannan kuma yana zuwa gona ya aiki, ya cibi aiki tukuru, noma sosai, gonaki ya nome ya gyara, yana da gonakin dabino. Sannan ya haƙa rijiyoyi daban-daban daban-daban, wasu har yanzu suna nan, wasu kuma yau da gobe ta bi ta kansu. Ya haƙa rijiyoyi a wurare daban-daban, ayyuka na alkhairi. Shi ne wanda maƙiyansa suka kasa gano laifinsa. Ba su san shi amma ba sun kasa gano laifinsa. Da sun gano laifinsa da shi za a soke shi. Ba su ƙaunar shi amma ba sun gane laifinsa. Ƙwaya ɗaya sun kasa ambatawa. Babu. Shi ne Ali ɗan Abi Talib. Shi ne wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce kaffi wa kaffu aliyin fil adli sawa. Da tafin hannuna da na Ali wurin adalci iri ɗaya ne. Iri ɗaya ne. Lawujta ma'an nasu ala hubbi Ali lama khalaqa Allahu an-nar. Da mutanen duniya za su bi Ali, su so Ali, su bi shi, Allah bai buƙata ya halicci wuta balle ya sa wani. Bai buƙata ya halicci wani balle ya sa shi a ciki. Ali Amirul Muminina wanda ya ce ya fi sanin hanyoyin zuwa sama fiye da hanyoyin ƙasa. Abin nan aje gari kaza, abin nan aje kaza. To ya fi sanin hanyoyi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Hanyar da za ta kai zuwa ga Allah, hanyar da za ta kai zuwa ga Allah, in ka bi nan za ka sadu, in ka bi nan za ka.
Ya fi sanin haka nan da ƙofofi da hanyoyi na sammai ma, in an bi ta za a bule ta nan, in an shiga ta nan za a bule ta nan. Amirul Muminin Ali. To shine muka taru a yau domin tunawa da ranar haihuwansa, wanda ya daidai 13 ga watan Rajab, wanda kuma duk duniya ake ta wannan wato ainihin ake raya wannan munasaba. Yana da sunaye, yana da laƙabobi. A cikin Kitabul Anwar, Ali dan Abi Talib yana da sunaye 300 a cikin wato ainihin sunayensa, amma dai an fi sanin lakabinsa da Amirul Muminina, wanda mazala ne ya masa wannan suna, sarkin masu imani. Duk wani mai imani to Ali ne shugabansa. Duk wani mai imani Ali ne shugabansa. Afa man yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba illa man amman la yahdi, haka ne, amman la yahdi, wanda in an bi shi an bi gaskiya, shi ne ya cancanta a saurara ma a bi shi, koko wanda bai iya shiryuwa da kansa sai an shiryar da shi. Amma la yahdi illa an yuhda, shi ba zai iya shirya da kansa ba sai an shirya da shi. Wani ne fi cancanta a bi? Ko yawwa, Amir Mu'minin yana samun shirya ne daga Allah madaukakin sarki kai tsaye. Sauran mutane kuma suna karɓar shirya ne ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Su suna manzon Allah, Allah na sanar da manzon Allah sai ya sanar da mutane. Wannan ilimin da manzon Allah Allah ya sanar da shi kuma ya sanar da Amirul Mu'minina. Saboda haka iliminsa kai tsaye daga wajen Allah ne madaukakin sarki, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saura kuma suna karɓa daga manzon Allah ko daga Amirul Mu'minina, ko daga Amirul Mu'minina alaihi salam. Saboda haka in manzon Allah ya ce wannan shine khalifa ta bayan bani nan ko wasiyina, to ya aje ƙwarya a gurbinta da umarnin Allah madaukakin sarki. Amma idan wayansu suka zo suka ce wannan shine shugabanmu bayan manzon Allah, to sun aje, sun ma Allah nadi. Yanzu suka nada ma Allah, ba Allah nada masa ba. Haka ne? Yawwa. Wannan shine shugaban bayan manzon Allah, to su suka nada ma Allah. Amma manzon Allah ce wannan shine shugaban ku bayan bani nan, manzon Allah ya nada shi da umarnin wa? Da umarnin Allah. To bayan nan, bayan manzon Allah bayan nan, sai wasu suka nada nasu. To yanzu sun naɗa ma Allah khalifa. To wanda ke karɓar shirya daga Allah ya shirya da mutane shi ya fi cancanta abi, koko wanda bai karɓar shirya daga Allah sai an shiryar da shi shi ma, wa fi cancanta a bi shi? To shi ne wannan magana. Wannan yanzu a shekara 1000 wannan magana ba ta canzawa, haka take. Alƙur'ani haka ya ce, in an shekara 1000 wannan magana haka take. To shikenan dai, ba muna son mu kushe wasu ne ba, ko mu nuna rashin iya wasu ko gaza wasu ko kasa wasu. Abinda muke cewa shine, menene hujja wadda za mu haɗu da Allah da ita, cewa da ƙwarin gwiwa da jin cewa bisa yaƙini muke tafiya? Shine abin da ke akwai. Ba muna so mu kushe wasu ba ne, ko mu ce kaza kaza wasu wani kaza su wani, wannan ba shi ba aikin mu ba ne. Kamar yadda wasu suke gani, suna ganin cewa to tunda wai abun ya faru ya wuce, a daina magana mana. A ya fa a daina magana? Ya da abin da ya faru tsakanin Kabila da Habila har yanzu ana karantawa. To shekara nawa yau? Abin da ya faru tsakanin Musa da Fir'auna har yanzu ana karantawa, ana faɗa ko ba a faɗa? Awo, to har yanzu ana maimaitawa. Abin da ya faru tsakanin Namarudu da Ibrahim alayhi salam har yanzu ana maimaitawa. Bal karantawa ma ibada ne. Saboda haka Kullum ana ambatan adalci ana samun lada, ana ambatan zalunci ana samun ladan guje masa da kuma wato ainihin nisanta mutane daga gare shi. Saka cewa an daɗe to bai tada gaskiya daga gaskiya ba, bai ɗauke gaskiyan daga zama gaskiya ba. Na sha faɗa wata magana, ba da bin sake maimaitawa duk da ba mu da lokaci, cewa in muka ɗauko aya da hadisi muka aje su gefe guda, sai mu ɗauko hankali sai mu sa shi gaba, sai mu magana ta hankali. Bari mu magana da hankali, bari mu magana hankali. Daga Allah sai manzan Allah sai Ali da 'ya'yansa, su ne zuriyar manzan Allah, ko mu ce sai zuri'ar manzan Allah. Ko yayi daidai? To adawa sannan 'ya'yan sarki, yayi daidai? Me yasa? Ya saba mu hankali. Daga alhaji sai barorin alhaji sai 'ya'yan alhaji, bai daidai ba? To daga Allah sai manzan Allah sai sahabbai sai zuriyar manzan Allah, ya yi daidai? A kuke bai daidai ba, kuke bai daidai ba. Amma aikace haka ake tafiya, ko ba gaba ne? Yawa, aikace haka tafiya. To shi ba za Allah cewa a yi riko da su ko a riƙa daga wajensu, a saurare su, a bi su. Ina tambayar ku tsakani da Allah, su ake bi? Su ake bi? Ali shine wasiyar manzon Allah, shi ake bi? Ilimin sa ake karantarwa? Irin alwalar da ya koyar ake koyarwa? Yadda yake sallah haka kowa ke sallah? Imran ibn al-Husayn da shi da wani abokinsa sun ga Ali na sallah, ya yi musu limanci, ya musu limancin sallah. Bayan an gama suna tafiya sai suka ci, kai, wannan mutum ya tuna mun sallah annabi, da haka muke sallah tare da annabi. Ashe kun ga sallar da annabi yake yi ta Ali ke yi kuma ta bambanta da wadda wannan lokacin aka koma kanta. To yanzu wace ake yi? A ni ban ce ga wadda ake yi ba, amma dai wace ake yi? To shikenan, a taƙaice akwai sallar da manzon Allah ya koyar wadda Ali yake kai yake tafiya a kai da shi da 'ya'yansa. Akwai kuma sallar da
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan da suke maganan cewa haka manzon Allah ke sallah tare da su, sadda suke faɗin wannan magana manzon Allah bai shekara 30 ƙasa ba, bai shekara 30 da wafati ba. Amma har kuma yanzu ba ma sallan ma ba irin ta ake ba. Sai wurin Ali suka ga da ya musu limanci suka ce, kaga ya tuna mana sallan manzon Allah, haka muke sallah tare da manzon Allah. Ma'ana yanzu an bari. To daga wani shekara dubu da wani abu yanzu wace iri ake yi? Ni ban ce mutane ba sallah suke ba, sallah suke, amma wace iri? Kawai abin da nake tambaya kenan. Na ce mutane ba sallah? To amma wace iri? Saboda haka akwai aiki gaban maza. To shi ne. To shi kenan, bari mu shiga wasu abubuwan daban. Bari mu shiga alƙab, laƙabobinsa. Ibn Shahr Aushu ya ƙirga suna 850, duk sunayen Ali ne, laƙabobinsa. Ana ce mashi Abul A'imma, baban imamai. Baban imamai na mana son ɗan tsaya, amma dai na ba mu da lokaci. Baban imamai. Me yasa ake ce masa baban imamai? Saboda imaman nan baki ɗayansu ma'asumai ne da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana wa Ali Wal Hasan wal Husayn wa tis'atun min abna'il Husayn ma'sumuna mutahharuna min adh-dhanbi wal ma'siyah. Da ni da Ali da Hassan da Husaini da 'ya'ya tara na Husaini alaihi salam, dukkan mu ma'asumai ne, ba ma kuskure, ba ma sabo. Me yasa Allah ya zaɓe su a haka? Dan su ba addini kariya. Don in ya zama su ma'asumai ne, to bara da za su yi abin da yake kuskure ne, ya zama addini ya zama kuskure. Don in aka samu wanda aka sa gaba yana kuskure, to abin da yake ya zama kuskure, kuma an bi shi an bi kuskure. Amma sai aka samar da waɗanda su ba sa kuskure. Wannan haka Allah ya ga dama, haka ya yi su ma'asumai ne. Wannan Ibn Kathir ma ya rawaci wannan hadisi. Sannan Ahmad bin Hanbali a cikin Musnad ɗinsa ma ya rawaci wannan hadisi din. Kar mutum ya ce mana wannan hadisin Shi'a ne, ca duba Ahmad bin Hanbali ya rawaita. Dukkan ko tajadidi na addini, to za ka ga malamai ake samarwa. Shehu Usman Dan Fodio ta labarin mutum ya samar da malamai, ko haka ne? Yawwa, akwai su Malam Tukur, akwai su Malam Bello, akwai su Malam Abdullahi, akwai su Aliyu Jido, akwai su abin nan haba Malam wani sunansa, malaman Shehu dai ga sunan almajiransa, Malam Namoda, Malam Umaru Dallaji, malam, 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 dukkan su kowane malam ne da ya karɓa sunansa. Saka al'amarin al'umma a hannun malamai yake. An lura yi Imamu kuma da rahmatullahi ta'ala alaihi malamai ya samar su Bahishi ne, su Mutahhari ne, su Khalkhali ne, su Sayyid Khaman ya hafizahullah ga yanan, su Ayatullahi Mutahhari ne, wannan haka ne, su wannan Muntazari ne, su malamai ya kyankyashi domin gyara al'umma. Haka addini ya gada, haka manzon Allah yayi, haka kuma Amirul Mu'minin shi ma haka ya tanadi, yana da nasa mashahuran na kurkusa. Haka kuma ake ko ina, haka ake samarwa. Za mu ga Imamu kuma malamai ya samar, su suka yi aikin tafiyar da al'umma. Haka Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamu lafiyar rahmati. Haka dukkan masu gyara cikin al'umma, to ta hanyar malamai ne suka kawo gyara a cikin al'umma. Wannan kenan. Ala yi hali, kada in zurfafa wanda yawa, na ce zan karanta mana abun nan. Bari faɗi ko laƙabi ko 10. Abul a'imma, khalilun nubuwa, al-makhsus bil ukhuwa, ya'subul iman, ya'subud din, mizanul a'mal.